Ina so na ba da shawara, duk wanda yake so ya shiga harkar rubutu ya kasance ya tsaftace alƙalaminsa. Kawai shi ne ka tsaftace alƙalami kuma ka jajirce kuma ka sa a ranka za ka iya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ummul Khair Sani Fanisau. An haife ni a garin Lagos, amma bayan canjin wurin aiki na mahaifina sai muka dawo nan garin Kano. So na yi makaranta primary da secondary a State of Wisdom. Na yi graduating daga Queen Amina College. So na shiga CAS daga ƙarshe lokacin saboda ban yi JAMB ba, sai na koma CAS. Na yi course ɗin NCE na shekara 3. A yanzu haka ni malamin makaranta ce a Fanisau Special Primary School, Government School kenan. Ina da permanent offer. To, zan iya cewa gada nake saboda mahaifiyata babban marubuciya ce, Sadiya Garba Yakasai. So na taso ina ganin yadda suke mu'amala da marubuta mabambanta, mutane kala-kala, maza da mata suna zuwa gidanmu kamar karɓar mentorship daga gurin mahaifiyata. So abin yana burge ni yadda naga ana bata, ana girmama ta, ana bata respect sosai, ana kowa anti anti waye, duk wanda ya dan zo da problem ɗinsa zai zo ya ce mata kaza kaza kaza. Haka dai abin sai yake bani sha'awa. Sai naga kenan yes, wannan wani mataki ne da zai jawo maka kima da daraja da ɗaukaka a idon mutane. Gaskiya wannan shi ya ja ra'ayina wurin fara yin rubutu. Na fara da labarin Meye Laifina. Labarin Meye Laifina ya wani gwagwarmaya ce na wata yarinya marainiya da ta taso ba uwa ba uba a hannun ƙanin mahaifinta. So da ya cinye dukiyarta, sai wani abokinsa ya zo wurin shi, sai ya ga yarinyar ta tasa, sai irin abin ya fara ce masa, "Wannan ai jari ce ka ajiye a gidanka, me yasa ka ajiye ta har yanzu baka siyar da ita ba ko ka yi wani abin da ita ne za ta kawo maka income sosai?" Sai yake mamakin ya za a iya siyar da ita, mutane fa. So da ke abokin yana bin shi kuɗi, sai ya ce masa to su yi abu ɗaya, zai yafe masa wannan kuɗin da yake bansa, amma yana so ya bashi wannan yarinya. To ta yaya zai bashi wannan yarinyar a haka mutane ma za su zarge shi? Sai ya ce mishi kawai abin da za a yi, shi zai aure ta. To sai ya aura masa ita, ya tafi da ita. To ya dai yi auren ne saboda irin ya samu wani garkuwa, mutane su daina masa kallon abubuwan da yake yi dai marasa kyau. Kaga idan ya aure hankali zai ɗauke daga kansa, tunda yana shaye-shaye, yana neman mata, yana dai irin munanan ɗabi'u gare shi kala-kala. So da ta yi auren ma, maimakon ta tsira, sai ta bige da fuskantar ƙalubale a gidan aurenta. Na farko baya girmama ta, ga gori da yake mata, ai siyanta yayi, irin matar shushe waye waye, ta cire mata mutunci har ta haihu suka haifi ɗa ɗaya. To kullum abin nasa sai yi gaba, zai zo da mata gida, zai zo a buge, ya dake ta, ya daki ɗan, ya yi mata lahani. Daga ƙarshe dai garin ceton kanta a wani duka da ya soye waɗansu har ya fita hayyacinsa bai san waye a kansa ba, a garin ceton yaron sai ta ƙwala mishi kwalba a kai, wannan sai ya sanadiyyar mutuwarsa. Abin da ya ja hankali na wurin rubuta wannan labari, da akwai mata kala-kala da suke fuskantar ƙalubale a gidajen aurensu. Wasu sun fito fili an sani, wasu ba a sani ba. So wannan shi ya saka da na zauna sai zan iya cewa ma abin sai ya faɗo min imagination, sai na ga yes, bari na rubuta wannan labarin, ba mamaki da akwai ɗan wani abu da zan ɗan ba da gudunmuwa a kai. Bayan wannan labari, aƙalla yanzu online na rubuta labarai sun yi 30. Gaskiya Meye Laifina shine bakandamiyata. Tam, alhamdulillahi, da dai kawai ina yin rubutun, ban mai da hankali akan irin wa'annan gajerun labarai ba haka, ko naga ina cusa kaina a cikin marubuta, saboda a lokacin ina tsoro a gida kar mahaifina ya farga ina yin rubutu saboda ban karasa makaranta ba. So daga baya ne zan ce wannan last year na shiga gasar censorship da aka yi, kuma alhamdulillahi Na samu nasara, sunana ya fito a cikin waɗanda suka ci wannan gasar. To, alhamdulillahi, gaskiya zuwa yanzu ba zan ce ga ƙalubalen da na fuskanta a rubutu ba. Alhamdulillahi, na samu masoya, wasu ma haka kawai saboda sanadin littafi za a yi maka kyautar kati, ko wata ma ta kira ka ta gaishe ka, ko wani ya turo maka kuɗi ya ce saboda kawai yana jin daɗin labarin da ka rubuta, ko kuma ya yi coming across da rayuwar mutum. Ina yi musu maraba, kuma ina so na ba da shawara duk wanda yake so ya shiga harkar rubutu ya kasance ya tsaftace alƙalaminsa. Kawai shi ne ka tsaftace alƙalami kuma ka jajirce kuma ka sa a ranka za ka iya. Madubina a harkar rubutu mahaifiyata ce. Saƙon da nake da shi gare su masoyana gaba ɗaya al'umma shine ina yi musu fatan alkhairi, ina godiya da soyayya da suke nuna mun da kulawa. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.